Bismillahir Rahmanir Rahim. Kambun baka kashi na 5. Kuka take tamkar ta zai fita, ga jini da majina ya haɗa mata. Duba-duba ya hauyi inda zai samu wani makami, sai dai bai ga komai ba. Firizar ɗakin ya buɗe tare da ɗauko lemon kwalba. Yana isowa gurin kuwa ya ɗaga shi tare da maka mata shi a tsakiyar kanta. Take kwalbar ta tarwatse a kanta, jini ya hau kwarara. Azaba gami da raɗaɗi ne yasa ta sakin wata irin walalliyar ƙara. Ta silale ƙasa, jini na ambaliya. Ganin ta faɗi ya san kuma ya sa ƙafa ya yi ƙwallo da ita ta bugi bangon da ke kuma cikin ɗakin. Jin ihunta ya karaɗa illahirin gidan ya sa su Hajiya da Kubra fitowa a guje. Mutuwar tsaye ne suka yi ganin falon ya yi kace-kace da jini, ga Marwanatu kwance ba ta numfashi. Ga kuma Marwan tsaye kanta, idanun shi sun yi jajar tamkar sabon mahaukaci. Ga kuma Marwan ɗin tsaye a kanta, idanuwan shi sun yi jajar tamkar sabon mahaukacin da fasasshiyar kwalba a hannun shi. Ihu suka kwala tare da yowa kansu a guje. Suna isowa gurin kuwa har Marwana ta kakkafe tamkar gawa. Salati da sallallami su Hajiya ke yi a matuƙar tsorace ganin yadda kuma Marwan ta zama tamkar gawa. Hajiya dubanta kawai ta kai gurin Marwan ɗin da ke tsaye kansu tamkar gunki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Marwan, me nake gani haka? Marwan, ina ka baro kuma natsuwarka da tarbiyyar da muka baka? Yau kai ne kake ƙoƙarin kashe ɗan adam da a ɗan adam ɗin ɗan uwanka kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Kasa karasa magana ta yi sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta. Zubewa ya yi saman gwiwoyin shi. Umma, ku gafarce ni. Umma, ba za ku gane halin da nake tsintar kaina ba. In dai na yi ido biyu da yarinyar nan, wallahi na tsane ta, ba na son ta, ban ƙaunar ta. Tas kake ji Hajiya ta ɗauki Marwan ɗin da wani irin gigitaccen mari da sai da ya yi taka-taka ya kifa. In dai ka yi sanadiyar mutuwar yarinyar nan, ba shakka za ka fuskanci mummunan hukunci a wurina. Bace min da gani. Alhaji ne ya shigo falon a kiɗime jan hayaniyar su Hajiya ɗin. Mutuwar tsaye ne shi ma yayi a lokacin da ya hango Marwa na kwanci ba ta motsi. Subhanallah, Hajiya, me nake gani haka? Me ya faru kuma bayan tafiyata? Alhaji, yanzu nan ba lokacin waɗannan tambayoyin ba ne. Ka taimaka mu kai yarinyar marainiyar Allah asibiti, don Allah mu ceci rayuwarta. Sungumar ta Alhaji yayi tamkar ƴar ƙaramar yarinya tare da yin waje a hanzarce. Kubura da Hajiya mayafinsu kuwa suka ɗauko suka mara ma Alhaji baya. Babban asibiti aka wuce da ita, suna isa kuwa aka dukufa ceto rayuwarta. Kwalbar da ta tarwatse mata a kane suka fara tsitsigewa, bayan wani lokaci suka fito tare da umartar su Hajiya ɗin su shiga su kula da ita saboda allurar baccin da suka yi mata. Kubura da sauri ta kuma share hawayen da fuskar ta shiga. Kubura da sauri ta share hawayen da ke fuskarta ta shige ɗakin. Sai Alhaji na bin bayan Kubura ɗin suka yi da kallo cike da kuma matuƙar tausayi. Hajiya, garin yaya wannan al'amarin ya faru? Duk abin da ya faru a kwashi, duk abin da ya faru ta kwashi ta faɗa ma Alhajin. Wata zufa ya ji tana karyo mashi. Kin yi kuskuren maran Marwan. Eh, kin lura wannan ba halin Marwan ba ne. Akwai dai wani ɓoyayyen kulli tattare da yarinyar nan. Addu'a za mu dage mu yi ma Marwan ɗin. Ya ƙarasa magana da yana fuskantar Hajiyar. Maganar ka haka take, Alhaji. To Allah zai shige mana gaba ya kawo mana kuma ƙarshen wannan al'amarin. Amin ya rabbi. Yanzu ki koma ciki gurin Kubura ɗin, ni za ni wuce. To Alhaji, Allah ya tsare hanya. Mu kuma mu ina ga kuma yau nan za mu kwana. Ba matsala ai, ga AM card ɗina nan. Idan kuma ana buƙatar wani abu sai na dawo. Allah ya tsare hanya, ta faɗa tare da shigewa ɗakin. Kubura ce zaune saman kujera tana fuskantar Marwanatu. Kujera Hajiya ɗin ta ɗauko, kasancewar ɗakin irin wannan ɗakunan ne na masu hannu da shuni, kai kaɗai za a ajiye ka a ciki. Kubura, ban san da wani ido za ni kalle ki ba. Na san kina mana kallon masu laifi a gurinki. Tabbas duk wanda aka yi ma wannan abin an ce an cuce shi, kuma in dai bai yafe ba sai Allah ya saka mashi. Kubura, ba dan ni ba, ba dan halin mu ba, ba dan kuma girman Allah, dan kuma girman Allah, ki yafe ma Marwan abin da ya yi ma Marwanatu.
Ba yaban ɗana nake ba, amma wannan ba halin shi bane. Bai kamata ba a ce wai kina roƙona ba Hajiya. Ni kaina na san halin Marwan a ɗan zaman da na yi da ku. Na san wannan al'amari yana cikin ƙaddarar Marwanatu. To kaɗan ko kaɗan kuma bana ganin laifin Marwan ɗin. Na san wannan shi ma wani ƙulli ne da ke bibiyar Marwanatu. Ku taya mu da roƙon Allah ya sa ta cinye wannan jarabawar. Ta ƙarasa magana tamkar za ta yi kuka. Tausayi gami da ƙara son Kubra ya ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Motsi Marwanatu ɗin ta fara alamun za ta tashi. Idanunta da ke a rufe ta fara ƙoƙarin buɗewa. A hankali labbanta suka fara makyarkyata. Marwan, Marwanatu ta furta tare da buɗe idanunta. Hukumullahu al'ajab. Yanzu ce a ce wai duk azabar da yaron nan ya gana mata, amma daga buɗe idanunta da sunan shi ta tashi. Ina tausayin Marwanatu, tabbas tana yi ma Marwan azababbar soyayya. Hajiya ce ta faɗa cikin zuciyarta cike da tausayin Marwanatu. Jin kanta ta ya sara mata, ba shiri ta cije labbanta na ƙasa. Mahaifiyarta kuma da ke mata sannu ta kalla tare da furta, "Mama, ina Marwa? Allah ya sa dai bai ji ciwo ba. Mama, dan Allah ki nuna mani Marwan, ina son ganin halin da yake ciki." Ta ƙarasa maganar tamkar za ta yi kuka. Ba Kubura ba, hatta Hajiya Maryama sai da ta ji hawayen tausayin Marwanatu ɗin sun wanke mata fuska. Ki yi haƙuri Marwanatu, Marwan yana gida lafiyar shi ƙalau, bai ji ciwo ba. Kubura ta faɗa ciki da kuma tausayin 'yar tata. Komawa ce ta kwanta zuciyarta wasai jin saɓanin yana lafiya. Washe gari Marwan ɗin ne ya kawo musu abinci. Hajiya ta yi faman duniya shiga ya duba jikin Marwanatu, amma kuma ya ƙeƙashe ƙasa ya ƙi shiga. Sai da ta nuna mashi zallan ɓacin ranta sannan ya shiga. Zaune ya iske mahaifiyar Marwanatu tana gyara Marwanatu kwanciya. Cike da girmamawa ya gaida Kubura, amma sam ya ƙi tambayar jikin Marwanatu ɗin. Yaya Marwan, barka da asuba. Ok, yaya Marwan, barka da asuba. Marwanatu ce ta furta cikin sassanyen muryarta. Jan amon Marwanatu ɗin cikin kuma kunnuwan nashi, ji yayi tamkar an buga mashi guduma, gudumar ma ta ƙarfe a tsakiyar kai. Uban tsoki ya buga ya fice daga ɗakin tamkar guguwa. Ba Marwanatu ba, hatta Kubura sai da ta tsorata ganin yanayin da Marwan ɗin ya bar ɗakin. Hajiya Maryama ce ta turo ƙofar ɗakin bakin ta ɗauke da sallama. Yaro sai taurin kai, ina fatan dai ya tambayi jikin Marwanatu. Hajiya Maryama ce ta jefa ma Kubura wannan tambayar. Yaron kirki ai ya tambaya, yanzu ma ya bar ɗakin. To ai haka ake so, yanzu ku kimtsa an jima za a sallame mu. Bayan an sallame su kuma jikin Marwanatu yayi kyau sosai. Ta ji sauƙi, sai dai abin da ba a rasa ba. Zaune suke ne bayan sun gama cin abincin rana. Hajiya Maryama ta yi gyaran murya, "Alhamdulillah, jikin Marwanatu ya yi sauƙi. Kubura, ki gafarce mu akan shawarar da muka yanke. Mun yanke shawarar Marwa za ta koma da zama gidan wata ƙanwata kafin mu ga yadda Allah zai yi da mu. Shi kuma Marwanatu mu ma muna nan ana mashi roƙon Allah." Jin wannan maganar ba ƙaramin tada hankalin Marwanatu ya ba. Shikenan za a raba ta da Marwan? Hajiya, ban ƙi taki ba. Ke san Marwanatu tana da lalura. Kada ta je kuma wata matsalar ta biyo baya. Ina tsoron halin da za ta sanya mutanen gidan. A Kubura, ki yi mata kyakkyawar fata a duk inda take, Ubangiji na tare da ita. To Hajiya, Allah ya tsare ta a duk inda take. Ɗaki Marwanatu ɗin ta shige ta sha kukanta ta goge fuskarta. Nasiha mai tsatsa jiki ce mahaifiyarta ta yi mata akan komai za ta iske gidan na jin daɗi ko na ɓacin rai ko to ta yi haƙuri, wata rana sai labari. Washe gari kuwa suka shirya suka ɗauki hanyar gidan maman Falmata. Hajiya Maryama mahaifiyar Marwan, su biyu mahaifiyar tasu ta haifa, ita da ƙanwar tata. Bayan sun aurar da su, Ubangiji ya amshi rayuwarsu. Tun da aka yi musu aure, Binta zaman haƙuri take da mijinta, yana son ta, dangin miji dai suka taso ta a gaba. Haka kam har sai da ta haifi ɗiyarta Falmata. Nan fa dangin miji suka hura mashi wuta, ya auro wata hatsabibiyar mata mai suna Asabe. Kasancewar Alhaji Biliya mai kuɗi ne kuma, nan fa Asabe ta bi malamai ta sa aka asirce mata shi, sai yanda ta ce haka kuma take yi a gidan.
Asabe ta haihu yarinyar ta mai suna Luba. Tun da Luba ta fara girma ta raina kowa cikin gidan. Falmata ita take mata duk wata hidima, duk da kasancewarta ƙanwarta. Asabe ita ke juya kowa cikin gidan har kawo yanzu ma da Hajiya Maryama ta zo kawo Marwa gidan nata. Tarbarsu ta yi cike da kuma mutunci da girmamawa. Bayan sun huta, Hajiya Maryama ke ta zayyane mata tarihin rayuwar Marwanatu da kuma buƙatar ta riƙe mata ita da za ta riƙe mata ita da za ta zuwa wani lokaci. Bata ƙi amsar Marwanatu ba, amma kuma sai ta nemi amincewar mijin nata. Cike da nasara ya amince. Nan su Kubura kam suka yi ma Marwanatu sallama suka nufi gida. Kasancewar Falmata tsarar Marwanatu ce, tsarar Marwa ce, ba su yi wata bakunta ba saboda ƙarfi ya shiga so saboda so ne mai ƙarfi ya shiga tsakankanin su. Asabe na ƙyalla ido ta ga Marwa, nan fa gori da baƙaƙen maganganu suka tashi, sai dai in tana yi su shige ɗaki. Wahalar da take ba Falmata sai ya dawo kansu su biyu, duk da 'yan aikin da ke cikin gidan. Haka ƙaramar ƙanwar tasu Maluba ke sanya su wankin kayanta da duk wata hidima tata. Luba ba ta da kunya ko alama, idan ta ya buɗe, abin da ta ga dama shi take yi. Ta ga damar in ta fita sai tsakar dare ta dawo, ba faɗa ba kuma ƙyara, haka take yi a rayuwarta. Marwanatu kuwa tana son Falmata sosai, domin kau tana tuno mata da ƙanwarta mutumiyar kirki, abin da ba za ta taɓa mantawa ba, wato Barira. In ta tuno da Barira sai take ji wasu hawaye na bin mata fuskarta. Ta yi kewar Barira da kuma masoyinta Marwan da take ji ina ma za ta samu ganin shi. Duk azabar da ya gana mata ba ta ji, ba za ta iya kuma furta mashi wata mummunar kalma ba tare da wani mugun abu ya same shi ba, saboda son da take mashi. Kamar kullum, yau ma su sun shirya za su je Islamiyya, domin tun bayan zuwan Marwanatu ta fara zuwa Islamiyyar su Falmata. Har sun kusa kai gate ɗin gidan suka ji muryar Luba. "Kai kai, ku zo nan," ta faɗa a tsawace tamkar ita ce sama da su. Ba musu suka taka suka haura suka dawo baya. Cikinsu wacce jakar tasu ta yi yawa, cikin ku wace ce jakar, wace jakar ce na sa ta yi mani kunun aya ta haɗa mani da wannan abun kamar babu shuga a ciki? "Ni na haɗa maki," Marwa ta faɗa cikin kuma sanyin murya. "Ke wace irin jaka ce? Haka ake haɗa kunu? Ki sha ki ji, ki sha ki ji Luba. Ni na haɗa shi kuma shi aka kai ma Daddy, bai ce bai yi daɗi ba sai ke." Tas Luba ta ɗauke Marwa da wani zazzafan mari kafin ta wartsake ma daga marin da ta sha wurin Luba ɗin. Ta ɗaga kwaf ɗin kunun ta wanke mata jiki da shi. Kuka ne ya ƙwace ma Marwanatu. Takaicinta ɗaya shine an ɓata mata kayan makarantar ta, yau ba za ta ce ba. "Haba Luba, abin da kike ba kyautawa fi sabilillahi," Falmata ta faɗa tamkar za ta zubda hawaye. "An je an yi ɗin, in za ki rama mata kuwa bismillah." Asibiti ce ta fito jin kuma hayaniya. Luba na ganin ta ta zube ƙasa ta fara kururuwa. "Ke miya haka?" Asibi ce ta tambayi Luba ɗin. "Falmata ce da wannan mai siffar mayan suka rufe ni da duka, daga kuma na tambaye su wadda ta yi man wannan kunun ayin." Mutuwar tsaye su Falmata ɗin suka yi jin kuma wannan ƙundilelan sharrin da aka yi musu, suna ji suna gani ba kuma yadda suka iya. Kafin su ankara, Asibi ta rufe su da bugu. Jin kukansu ne ya fito da maman Falmata. Sai da Asibi ɗin ta yi musu lilis kafin ta ƙyale su. Haƙuri da rarrashi maman Falmata ɗin ta hauyi, tana mai yi masu kuma nasihar komi lokaci ne. Haka kuwa suka ci gaba da rayuwa cikin gidan nan dan nan tsabar mugunta Asibi ta kori kaf 'yan aikin gidan. Nan fa su Marwanatu suke ta yin komai. Kamar kullum yau ma suna kicin suna haɗa ma Luba abincin da ta ce da ta samu za ta yi wa baƙuwa, da ta sa su za ta yi baƙuwa.
A ɗage ta shigo tana kuma ƙare musu kallo. Dubanta ta kai ga Marwanatu ɗin da ke tsaye tana suyar kaji. Ke, haka ake aiki a gidanku? Ya kike so a yi? Marwanatu ɗin ta tambaya. Kin soya kajin. Ba na ce maki sama-sama za ki soya su ba? Ko da yake ubanki na ƙauye bai saba sayan kaji ba, balle kuma ku ci. An saba zama cikin baƙin talauci. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na,